Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani shahararren sabon shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. Har yanzu dai kowa da kowa na tofa albarkacin bakinsa a cikin wannan shahararren shiri na cikin shirin Labarina, musamman ma Kilishi. Inda mutane da dama sun yi tunanin cewa Kilishi za ta iya saduda daga lokacin da ta ji albishir cewa Sumayya tana da juna biyu. To amma babu abin da ya sauya, sai kuma abin da ke shirin ƙaruwa, inda har yanzu Kilishi na neman hanyoyin da za ta bi domin ta ga an zub da wannan ciki ko kuma dai Sumayya ta ƙi komawa gidan Abba Galadima. Inda ta wani ɓangare kuma daban, idan kuna bibiye da mu a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango, za ku ji cewa mahaifiyar Sumayya ta yi rantsuwa kan cewa Sumayya fa ba za ta taɓa komawa gidan Galadima ba, musamman ma yadda ta ji tana da wannan ciki, to fa ba za ta bar gida ba har sai ta haifi wannan jariri. Shin idan ta haifi wannan jariri, mahaifiyar Sumayya ta ba wa Abba Galadima damar cewa zai iya zuwa ya tafi da jaririnsa. Amma a ta ɓangare guda, inda za ku ji shahararren wato jarumin nan wanda kuka fi sani da Firasdo, inda ya kai buƙatarsa ga mahaifinsa a yayin da cewa a duk lokacin da Sumayya ta gama iddata, to fa yana da buƙatar cewa zai aure ta, don har yanzu babu wacce yake so kaf faɗin wannan shahararren shiri mai dogon zango face Sumayya. Shin masu kallo, ya kuke tunanin mahaifin Firasdo zai karɓi wannan maganar da Firasdo ya zo mishi da ita? Idan ba ku manta ba, ta dalilin Sumayya ne dai Firasdo ya tafi ƙasar waje domin samun lafiya, ganin cewa son Sumayya ya sa ya zama zautacce. To fa ashe har yanzu son Sumayya yana nan a cikin zuciyar Firasdo. Firasdo dai, mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa Firasdo har yanzu bai manta da Sumayya ba, to ashe dai abin haka yake. A yanzu dai Firasdo ya ƙara bayyana wa mahaifinsa shi fa har yanzu Sumayya yana nan yana son ta, musamman ma ganin yadda Abba Galadima ya saki Sumayya. Ta nan ne Firasdo ya ƙara samun ƙwarin gwiwa domin karkato da hankalin Sumayya ta dawo kansa. Shin ya kuke tunani me zai faru idan mahaifin Firasdo ya hana shi auren Sumayya? Shin zai iya komawa rayuwarsa ta baya ko kuma dai ba zai koma ba? To dai ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, sai ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharshi namu da muke kawo muku a cikin wannan ƙayatacciyar tasha ta Duniyar Labarai, inda muke kawo muku sizuka da dama kamar irin su Labarina da kuma Garwashi da Gidan Sarauta da Manyan Mata da kuma sauran shirye-shirye da suka shafi masana'antar Kannywood a yanzu haka. To masu sauraro, kada ka manta, kada ka sha'afa da subscribe, kana ka haɗa da alamar ƙararrawa a cikin wannan ƙayatacciyar tasha.